Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Kura. Kashi na 21. Kin ga maganar da gama gaya maki ko kenan kika ce ba haka ba. Dawowa Aya ta zauna tana cin zogalanta a shagwabe ta ce, ni ba ni da komai. Iyami ce mata wani kallo ta ce, idan kina musu ai shi ciki ɗan duma ne, da kansa zai bayyana kansa idan lokaci yayi. Cikin son kawar da maganar da suke Aya ta ce, Iyami amma anan za ku kwana ko? Ummin ta yi saurin tarar numfashinta ta ce, a'a yau za mu koma. Mun shigo sari ne muka biyo ganin ku. Raurau idanunta suka yi ta ce mata, to Ummi ku kwana mana gobe sai ku tafi. Ummi ta ce ai ba a garin gaba gaba muke ba da za mu kwana gidanki. A shagwaɓe ta juya ta kalli Iyami ta ce, Iyami aiki zaki zauna ko? Murmushi Iyami ta tana girgiza mata kai ta ce a'a shalele tafiya za mu yi wata rana dai idan Allah ya nufa din idan muka zo zan kwana. Tashi ta yi ba ta tana cewa sis bari na je na dawo. Aya ta gyaɗa mata kai ta ce to shikenan yau kin bani abu na ci bai dawo min ba. Allah har murna nake nema. Allah ya biya ki da gida a aljanna. Tabiya ta ce amin haka ake so ai bari na je na yi sauri sai an jima zan dawo. Aya ta ce alright ina nan ina jiran ki. Sallama ta yi wasu Iyami sannan ta fita. Tana tafiya Iyami ta ce shalele ita wannan a ina kika samo ta? Aya ta ce a saman mu suke ita da mijinta. Iyami ta ce Allah sarki ba dai fara'a da kirki ba kuwa. Aya tana murmushi ta kwantar da kanta jikin Iyami ta ce ta yi ba ai Iyami baki ga komai ba daga cikin halayenta. Tunda muka zo garin nan wallahi koyaushe muna tare idan ban je ba za ta zo kuma ta ma fi ni zuwa. Tun tana fushi ta ce ita ma za ta daina zuwa har ta gaji ta watsar. Tunda na fara rashin lafiya ita take zuwa ta taimaka min da aikace-aikace. Babu abin da zan ce mata sai godiya. Iyami tana gyaɗa kanta ta ce Allah sarki ai ko kin samu abokiyar zama ta ƙwarai. Allah ya biya ta ladar wannan ɗawainiya da ke da ita da take yi da ke. Ummi da Aya suka amsa da amin. Hira suka ci gaba da yi tun bayan fitar ta yi ba. Iyami take cewa shiru shiru kuma shalele tun da kuka taho. Muna can sai zuba ido muke yi muga ko za ku zo. Aya ta yi ajiyar zuciya ta ce ni ma tun da muka zo nake son ganin ku amma kuma sai na kasa tambayar sa saboda rashin lafiyar da na ta yi to. To shi ma ɗin kuma ba zama yake yi ba sannan bai ma je garin ba nake ga yau nake maganar zan faɗa masa ko zai bar ni na je sai kuka min ba zata kuka zo. Iyami ta ce ai ko mu ma muna zuwa garin sosai. Ai kuwa muna zuwa garin sosai mu ma sai dai bamu taɓa maganar zuwa duba ku ba kada a ce muna sintiri gidanki. Aya ta ce Iyami waye zai ce kuna zuwa mu da nan kowa rayuwarsa yake yi babu ruwan kowa da kowa. Iyami ta ce ai na ga alamun haka tunda muka shigo na ga manyan gidaje nake ta mamaki. Murmushi Aya ta ce ai ko Iyami daga ni sai ta yi ba muke rayuwa ba mu san kowa ba a nan ɗin da ita kaɗai ce sai da muka da ita kaɗai ce ma sai da muka zo ma. Mijinta ma ya saba idan ya dawo ya gabata nan ya san tana nan shi yasa baya damuwa. Iyami dai ta sake sai firarsu suke yi. Aya tana bata labarin ta yi ba. Ummin ta kam sai dai ta yi murmushi kawai. Maganar ta baya wuce jefi jefi. Har aka fara kiran sallar asar suka tashi domin gabatar da sallah. Aya ta kai su bedroom ɗinta suka yi bayan ta idar ta fito ta bar su a ciki ta nufi kicin domin sama masa abin da za su ci kafin su tafi. Tunda sun dage tafiyar za su yi a yau. Sai ga Tabiya ta yi nokin ta tafi tare da buɗewa tana murmushi. Tabiya da ke ɗauke da basket da warmers a ciki ta shigo tana cewa maman biyu sannu da gida. Kallanta Aya ta tsaya yi cike da mamaki ta ce ba dai wahala kika sa kanki ba sista. Tabiya ta mata wani kallo ta ce wahala ke kika san sa dan na yi masu Ummi girki shine ya zama wahala. Allah za mu samu matsala da ke akan maganar nan. Aya ta yi ɗan murmushin yaƙe ta ce yi haƙuri to na daina mu je ciki. Kallon falon ta yi ba ta yi. Ta jiyo ta kalli Aya tana cewa ba dai sun tafi ba. Aya ta girgiza mata kai ta ce a'a suna sallah ne ni ma fitowa ta kenan zan shiga kicin na girki na jinokin. Tabiya ta ce oh na ɗauka har sun wuce ne baki ji yanda na ji ba wallahi. Na ce amma baki sanar man na zo mu yi sallama ba. Aya ta ce a'a suna ciki. Zaunawa nan falo suka yi suna ta fira har su Iyami suka fito. Aya take cewa Iyami ga abinci sista Tabiya ta kawo muku. Iyami tana kallon warmers ɗin masu kyau ta ce har da wahala kuma ƴar na? Tabiya ta ce ba wahala bane Iyami ai duk abin da na yi muku ban faɗi ba matsayin iyaye kuke a guri na nema. Iyami ta ce haka ne mun gode sosai Allah ya saka da alkhairi ya ba ku masu yi maku kuma. Tabiya ta ce amin. Zama suka yi Aya ta taso za ta zuba masu. Tabiya ta riga ta tana cewa mu dai ki rufa mana asiri ki zauna ke da ba isasshen lafiya ba yau sai son ki wahalar da kanki kike yi. Salon gobe ki kwanta ki bar mu da aiki. Don't worry I beg je ki zauna zan yi serving ɗinsu. Abinci ne mai da lafiya da haɗin salad sai tamarind juice da ta yi masa a wani madaidaicin kula. Ta shiga kicin ta ɗauko plate ta zuba musu ta ajiye. Iyami da Ummi sai sannu suke mata suna mata godiya. Na suka zauna suka ci suka ƙoshi Aya kam lemun tamarin ɗin ta sha abinta. Tsamu-tsamin sosai mata daɗi a baki.
Guraren ƙarfe 6 su Iyami suka fara shirye-shiryen wuciya. Gaba ɗaya Aya ce wani irin laushi, haka kawai ta ji ba ta son su tafi, amma ganin da gaske ba za su zauna ba, ya sa ta haƙura. Kayan da suka saro da suke ajiye falon Iyami, ta isa ta kwance ta fitar da tsarabar da suka yi mata. Tana cewa, "Shalele, ga nan tsarabar da muka yi muku, babu yawa." Su Aya suna ta kai masa addu'a. Iyami da Ummi suka ɗauki kayansu. Tabiya ta karɓi wani suna shirin fita. Aya ta ce, "Iyami, ba za ku jira har yaya ya dawo ku yi sallama ba?" Iyami ta ce, "A'a, idan ya dawo dai kya sanar masa mun tafi, kada mu ɗaura masa nauyi." Aya ta ce, "Kai Iyami, ke dai kawai kina son ku tafi ne." Iyami ce murmushi ta ce, "To Shalele, so kike mu dawo gidanki mu tare?" Aya ta rausayar da kai cikin damuwa ta ce, "Iyami, to amma ai za ku sake dawowa." Iyami ganin damuwa a fuskarta ta ce, "Insha Allahu za mu dinga zuwa muna duba ku akai-akai." Yanzu Aya ta ce, "To Allah ya kai ku lafiya. A gaida babu uwani." Iyami ta ce za ta ji insha Allah. A gaisar da shi Ahmadu. Ki ce masa mun tafi. Aya ta ce, "To Iyami." Tare suka fito ta rufe ƙofar da makulli saboda zuwa raka su har wani irin farin ciki take ji ganin za ta fita yau. Tunda suka zo bata taɓa zuwa ƙofar gate ɗinsu ba. Idan kaga ta fito to sama za ta je gurin Taibiya. Banda nan ma bata da gurin zuwa. Suna fitowa gate ɗinsu sai gashi tare da Usman suna sauka Napep da ya kawo su. Ganin su ya sanya su Aya tare da su Iyami tsayawa. Suna fitowa cikin tricycle ɗin Ahmadu ya tsayar da mai Napep ɗin. Gaishe su Usman ya suka amsa suna yi masa sannu da zuwa. Ahmadu yana kallon Aya ce, "Ba dai har tafiya za su yi ba?" Ta gyaɗa masa kai a sanyaye kamar za ta yi kuka ta ce, "I, na ce masu jira har ka dawo suka ce a'a, dare zai yi masu a hanya." Ahmadu ya ɗan yi murmushi ya ce, "Iyami, ba za ku kwana ba? Yamma ai yayi sosai yanzu. Kafin ku samu abin hawa dare zai iya yi." Ummi ta yi saurin tarar numfashinsa tana cewa, "A'a Amadi, gara mu wuce. Wani lokaci ai za mu sake zuwa duba ku. Tunda mun ga lafiya kuke ai alhamdulillah." Gyaɗa kansa Amadi yayi yana cewa, "Shikenan anti, bari na shiga na fito." Ummi ta ce, "To Amadi, Allah ya sa ba za ka jima ba." Ya murmushi ya ce, "Yanzu zan fito insha Allah." Usman da suka koma gefe da Tabiya tana son yi masa bayanin su Ummi ta ce, "Baby, Ummin sister Aya ne fa da grandma ɗinta suka zo." Usman ya ce, "Allah sarki, tafiya za su yi ne?" Ta ce, "I, haka suka ce ma, sun ƙi yarda su kwana." Usman ya ce, "Allah sarki, ai kin san Fulani ba za su zo gidan ƴarsu su zauna ba." Tabiya ta ce, "Dan ma they are relative?" Ya murmushi ya ce, "Ai duk da haka, inda wani yaran ne ba ma sai an ce masu ba, ba za ma su yi ba, gaskiya suna da kirki." Tabiya ta ce, "Dan ma sun fito za su tafi ne, amma kar ka ga hirar da muka yi da su, suna da kirki sosai sosai." Fitowar Ahmad ya sa Usman da Tabiya isowa gurin su Iyami. A gurguje suka yi sallama, su Iyami kam tuni suna cikin tricycle. Ahmad ya karasa ta gefen Iyami tare da miƙa mata kuɗin da ya fito da su da wata baƙar leda babba da ya ajiye sanda suka sauka tricycle ɗin. Yana cewa, "Iyami, gashi babu yawa, Allah ya tsare hanya." Iyami ta buɗe baki ta ce, "Haba Amadi, har da wahala?" Ya yi murmushi ya ce, "Iyami, babu wahala ai, yi wa kai ne." Usman ma da bai san da zuwansu ba, tuke ya zaro. Ya ƙara masa akai yana cewa, "Iyami, a yi haƙuri don Allah, babu yawa. Ko ruwa kwa sha a hanya." Iyami ta ce, "To kai ma Usman har da kai, mun zo ba ku sani ba, mun sa ku wahala. Mun gode to, Allah ya saka da alkhairi." Usman ya murmushi ya ce, "Babu komai Iyami, Allah ya tsare ya sauke ku lafiya." Suka amsa suna sake yi musu sallama. Ummi tana ɗaga masu Aya da ke gefe hannu ta ce, "To mun tafi, sai wani lokacin idan Allah ya sake kawo mu." Ta yi bata amsa tana masa fatan sauka lafiya. Mai Napep ya tada za su wuce sai ga hawaye ya fara sakowa shar a fuskar Aya. Ummin tana kallon ta ta ce da Mai Napep, "Ɗan nan yi maza ka ji mu je." Amadu ya sunkuyo yana son yi masa bayani ya ce, "An gama, ka san ta inda za ka bi, ai ku yi saurin isa ko?" Mai Napep ya ɗan yi jim alamar tunani. Ahmad ya ce, "Kaga yanzu idan kun fita daga nan za ku kai har ƙofar ɗan Angundi, sai ka ɗauki hanya ku koma ta Gandu, daga nan sai ka koma kan Zaria Road, idan kun kai round about kafin AKTH sai ka bi ta Maiduguri Road, kana kai su can Mariri Hotoro za su samu motar insha Allah, idan ka bi nan kamar zai fi sauƙi ba za su tsaya ba." Mai Napep ya ce, "Haka ne oga." Iyami ta ce, "To Amadi, mun gode ƙwarai, Allah ya yi albarka, mun bar ku lafiya, sai wani lokacin kuma idan ba ku zo kafin nan ba." Ya amsa da amin. A gaida mutanen gida, insha Allahu za mu zo, amma ba yanzu ba. Suka amsa sannan mai Napep ya ja suka tafi. Suna tsaye a gurin su dukkaninsu sai da suka daina gano Napep ɗin, sannan suka koma ciki. Tabiya na tsokanar Aya wai ko dai a kira su Ummi su dawo ne. Ita dai bata ce komai ba suka wuce. A compound Tabiya ta masa sallama ta bayan Usman da ya wuce ɓangaren su. While tana ba wa Ahmadu sallahun ya rarrashi Aya. Ya murmushi har suka shige falo su ma.
Saurin janyo ta jikinsa ya bayan ya rufe ƙofar yana mata wani irin kallo ƙasa-ƙasa. Ita kam har tsoro ma ya bata, ta zazzaro idanuwanta tana yin fuskar kuka. A hankali ya ce, "Kuka me kike yi? Ko duk na shagwaɓar ganin Ummi ne da Iyami?" Gyaɗa masa kai ta ce, "To ba ka ƙi bari mu je ba? Ni tun da muka zo ma ko waya da su ban yi ba, ai dole na damu." Yana mata murmushi ya ce, "Ba laifina ba ne ba, ko da kika ga ma ba mu je ba har yanzu. Baba ne ya ce mu yi zaman mu huta, ba sai mun je ba." Sauran kallon sai ta ce, "Saboda me?" Da muryar raɗa ya ce mata cewa yi kada mu zo yanzu sai an kwana biyu. Aya ta ce, "To kai me ya sanya baka je ba?" Ta ce, "Muna yin waya ai." Ta bai baki ta ce, "Okay." Daga haka ta fara ƙoƙarin ƙwacewa ta tafi. Ya saurin dawo da ita yana kallon ta ya ce, "Saurin me kike ne?" Ta ce, "Fitsari nake ji, ka sake ni, kuma lokacin sallah ya kusa." Ya ce, "And then?" Ta ce, "A'a, shikenan." Ya ce, "Alright, amma na kamar yau kin samu lafiya. Ko duk ganin Ummi ne?" Ta gyaɗa masa kai da sauri ta ce, "I, yauwa ɗazu ma muna magana da Sister Hiba." Ya ce, "Okay, akwai wani abu ne da ya kamata na sani ne?" Ta ce, Cewa ta na sanar maka ko za ka bari mu je hospital." Ya ce, "Me za ku je yi hospital?" Ta ce, dama sai kuma ta yi shiru. Hannun ta ja suka ƙarasa saman kujera ya ce, "Ci gaba ina ji." Ta ce, "Babu komai." Kallon tuhuma ya mata ya ce, "Kin taɓa ganin an je hospital babu dalili?" Ta ce, Dama ita da Iyami ne suka ce wai." Sai ta sake yin shiru. Zauna da ita yana mata murmushi ya ce, "Suka ce me?" Ɓata rai ta ce, "Wai ciki ne da ni." Dariya sosai ya fashe da shi yana buɗe idanuwa ya ce, "Wow, really?" Ta watsa hannuwa ta ce sam ta manta ba da umminta take magana ba. Ya ɗan yi jim yana kallon ta fuskarsa da murmushi ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Ta sake cewa yana kallon ta da kyau tare da gasping ya ce, "Amma dai kin san ni ba Balarabe ba ne ba ko? Sannan kuma ban je Saudi na yi zaman shahada ba, right?" Ɗauke wuta su dukkanin su biyun suka yi, Aya tana yi masa wani irin kallo mai cike da tuhuma, yayin da shi kuma sai da ya maganar sannan ya tuna mai bakinsa ya faɗa. Sosai ta ji saukar maganarsa har cikin zuciyarta, tunda take a rayuwarta bata taɓa jin an faɗi maganar da ya mata zafi kamar nasa ba. Ta kalle shi kamar yadda yake kallonta da wani irin tsoro, ta ce, "Me kace?" Kasa magana ya sai kame kame da ya fara mata, tana girgiza kanta cikin wani irin yanayi tare da ƙoƙarin hana kanta kuka. Ta miƙe za ta bar gurin. Da sauri ya riƙo hannunta a rikice ya ce, "Ƙanwata, please, ki yi haƙuri dan Allah, wallahi ban san yaushe maganar nan ya shiga bakina har na faɗe ta ba. Please, I'm begging you. I'm very, very sorry. Forgive me, please." Fuske hannunta ta yi bayan ta maka masa wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Da sauri ta wuce ta bar gurin, hawayen da take ta ƙoƙarin holding ɗinsu back suka samu damar fara saukowa saman kyakkyawar fuskarta. Kamar walƙiya ta shige bedroom ɗinta, ta yi banging ƙofar da ƙarfi kamar za ta cire ta. Runtse idanunsa ya yi saboda ƙarar bugo ƙofar da ta yi, ba iyakansa kawai ya ji saukarta ba, har cikin zuciyarsa. Sai da ya isar masa da saƙonta. Tabbas shi da kansa ya san yau ya yi mata abin da ya ga fushinta ƙarara, wanda iya zamansa da ita tun daga lokacin yarintarta har zuwa bayan aurensu zai iya cewa bai taɓa ganin an yi mata abin da ya ɓata mata rai ba. Ita wata iriyar halitta ce da duk iya adadin yadda za ka musguna mata sai ta ɗauke kai, amma don ta fito ta nuna maka ta ji haushi ba za ta taɓa yi ba, ko a fuskarta kuma ba za ta taɓa barin alamar da za ka gane ba. Sosai al'amarinta yake da matuƙar ɗaure kai, uwa uba kuma sanyin halinta da haƙuri wanda suke sawa ana cutar da ita ba ta magana da mayar da abu ba komai ba. Fuskar ne ya shiga shafa cikin yanayin damuwa, tabbas ya san yau ya taɓo ta, domin irin fushin da ya hango a idanuwanta har shakkar tunkarar ta ya dasa masa a zuciya. Wani irin ajiyar zuciya ya tare da faɗin, "Inna, yau ga irin abin da maganar kinan ya janyo min, ya Allah, ka taimake ni ka fitar da ni, domin ka fi ni sanin ban yi da niyyar ɓata mata rai ba." Tunane-tunane da yadda zai ɓullo mata ya fara, wata zuciyar kuma ta ce, "Ka je ka bata haƙuri sannan ka sanar mata abin da kake nufi." Miƙewa ya tsam ya bi bayanta. Abin mamaki shine ya zata ta rufe ɗakin, shi yasa ko da ya zo gaban ƙofar ma sai da ya fara yin knocking tare da kiran sunanta. Tana jin sa ta yi banza da shi a tunaninta ita ma da ta shigo ta rufe ƙofar, sanin zai iya biyo ta. Ya ce zai ba ta haƙuri. Ba don komai ba sai saboda ya gyara miyarsa. Kada sai dare ya yi buƙace ta ta ce bata san zance ba. Jikinsa a sanyaye ya kai hannu handle ɗin ƙofar tare da murɗawa cikin rashin tabbas. Sai ga ƙofar ya buɗe masa. Saurin shiga ya cikin farin ciki yana sake kiranta. "Aya, I said I'm sorry, please." Tashi ta yi saurin yi tana masa wani kallo a kaikaice ta ce, "Don Allah yaya ka fita.
Me za ka yi min yanzu da ka biyo ni? Bayan ka jefe ni da magana, sannan yanzu ka ce za ka bani haƙuri? Me za ka faɗa min wanda baka faɗa ba? Ta yi magana tana fashewa da kuka mai sauti. Ya isa gabanta cikin sanyin jiki da na murya ya ce, "Dan Allah Aya, ki yi haƙuri, wallahi ba abin da nake nufi ba kenan. Suɓutar baki ne, amma wallahi na yi miki alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah." Kwata ta yi mai ciwo tare da goge fuskarta, ta sauka gadon ta ɗan side ɗin. Ganin za ta bar masa ɗakin ba tare da ta ji ya ji ta bakinta ba, da wani irin sauri ya riga ta isa bakin ƙofar ya murza ɗin. Yanda ya kara tausayi dole ma ya baka tausayi. Tsayawa ta yi saboda bata da mafitar da ya wuce hakan. Yana kallon ta da sanyayyen murya ce, "Please ƙanwata, don Allah." Ya yi maganar yana haɗe tafukan hannayensa alamar roƙo. Ajiyar zuciya ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Ta juya ta nufi bathroom. Yana tsaye yana kallon ta har ta shige. Fitsari ta yi tare da ɗauro alwalan magariba. Ta buɗe ƙofar ta sake fitowa. Turis ta tsaya dowe domin dai bata yi zaton har sannan yana cikin ɗakin ba. Ƙala bata ce masa ba, ta ɗauke kanta ta isa inda yake ajiye sallayarta da hijab idan ta yi sallah. Shi dai Ahmadu yana tsaye har sannan domin gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi mata. A hankali ya tako inda take tana shimfiɗa abin sallarta. Ya buɗe bakinsa da ya nauyi da ƙyar ya ce, "Aya, roƙonki fa nake, ina haɗa ki da Allah. Akan ki yi haƙuri amma kin ƙi ki yi min magana. Me kike so na yi maki da zai sanya ki sako? Eh, na faɗa miki ba da gangan na yi ba, ya kike so na yi? Ko so kike na durƙusa maki ne? Ok shikenan, idan har yin hakan zai sa ki yarda babu damuwa zan yi." To masu saurare, a nan za mu dakata.